To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraron mu akan wannan shafi na Zaki MK na Rasulun Aminin. Jama'a, muna tare da babban malami na, shehi na, Shak Malam Munir Adam Koza, kamar kanda muka yi alkawari muke zuwa da karatu kan kanda ya kawo mana halka halka akan a shiga diwani a gane wane ne Shehu Ibrahim. To jama'a, kan haka kun san muna farawa ne da karatu na Alkur'ani. Za mu karatu na Alkur'ani minti 2, insha Allahu mu sake dawowa mu zo mu ga inda shehi zai tada mu a wannan sati insha Allah.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وسيلة ولا حام، ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتهما أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. يوم يجمع الله الرسل فيقول ما
To, sadakallahu azim. Jama'a, muna tare da babban malami Shak Malam Munir Adam Koza da za mu zo mu ci gaba da karatu wanda shehi ya ɗauko, kuma alhamdulillahi tun da shehi ya ɗauko ba mu samu rana ɗaya da muka tsaya ba. Shine karatu da ya ɗauko na mun samu rana ɗaya, lokaci ɗaya a kuya haƙuri, wannan lokaci ni ne ban tura masa da sauri ba akan zance na a shiga diwani a gane wani Shehu Ibrahim. To, Shak Munir Adam Koza, dalilin da ya sa ya ɗauko wannan karatu akan Shehu Ibrahim, ya zauna ya yi tunani ya ga a'a, kowa ya tashi shi da fassara wasu littattafan shehi da kanda mai shin yake tsammani ko kuma mai shin yake zata ko kuma mai shin ya fahimta. To, in za a zage a ɗarikar Tijjaniya, yawanci shi a ce a'a, ai 'yan hakika. Haka kuma in za a zo da wasu fassarorin wasu ababa kaman kanda wancan mako Malamin Adam Koza ya kawo mana kan batun zance na shan giya, shi kaga a'a, wasu ga kan da fa suka ɗauke shi, kuma ga kan da suka fassara shi, kuma ga kan da jama'a suka ji. To alhamdulillahi, duka wa'in ababa yana cikin abin da Sheikh Malam Adam Koza ya yi nazari akan haka. A farkon karatunsa da zai fara, shi ya zo muna da muƙaddima, ya nuna mana cewa a'a, su wa'annan mutane fa ba su da laifi, 'yan hakika ba su da laifi, 'yan izala ba su da laifi, saboda 'yan hakika suna da Shehu Ibrahim su, suna da Shehu Ibrahim su wanda su suke nufi da su. 'Yan izala suna da Shehu Ibrahim su wanda su suke masa fassaran shi, wanda su suke da shi. Amma Shehu Ibrahim na ainihi wanda duniya ta san shi, wanda ake alfahari da shi na Tijjaniya, shine Shehu Ibrahim, shine Shehu Ibrahim na Tijjaniya wanda aka san shi daga Senegal, Kaula. Shine Shehu Ibrahim na Tijjaniya. Sa'annan a haka Sheikh Munir Adam Koza ya fara mana Shehu Ibrahim asali, ya aka samu Shehu Ibrahim. Ya nuna mana ba Shehu Ibrahim na da ake magana, saboda irin manyan bayin Allah haka ba za ka taɓa rasa silsilansu har zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shi nuna fa wai akwai fa 'yan hakika da kake ganin su ce suna ana mazance, saboda wancan ma da yake magana, kaga wani ya zo ya masa tambaya haka, saboda inda kana na taba ji akwai wasu 'yan hakika da ai Shehu Ibrahim ya sunan shi nan sharifi ne, wannan na 'yan hakika kenan. Sheikh Munir Adam ko Adam Koza ya nuna ba haka ba ne fa. Wani dan izala da zai ji wasu zantuttuka, ma'ana ya zo ya tambaya akan Shehu Ibrahim, bi ma'ana jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, kan da kai ka fahimta kenan. To ainihin Shehu Ibrahim na 'yan Tijjaniya shine wanda ya kawai daga nasabarsa zuwa Uktuba ko wani sahabi ne zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To asalin Shehu Ibrahim kenan. Sheikh Munir Koza ya nuna mana a'a, gafa nasaban Shehu Ibrahim, kuma ga kan da aka yi aka samu kakannin Shehu Ibrahim a ƙasar Africa. Ya nuna mana wanga biography, ya karanto mana, kuma ya nuna mana cewa a'a, hatta asalin Shehu Ibrahim fa a gidan malantan ba gidan Shehu Ibrahim yake ba, kakannin Shehu Ibrahim ne. Kuma wannan sunan shiga sunan shi na akwai sunan da ake kira, na manta, Inyas ne ko Inyas ko Shehi da ake kira, wannan na kakannin Shehu Ibrahim ne, ba fa kan Shehu Ibrahim ba ne. Sa'an nan akwai kakan Shehu Ibrahim wanda lokacin da abin da ya kama ni da duba inda ake ganewa bayin Allah, abin da ya kama ni da kai, mu ji wani hasada a jikinmu. Amma fa kakan Shehu Ibrahim ba hasada ya ji ba, shi ya ji kishi, saboda da dan uwansa ne wanda suka fi uwa ɗaya uba ɗaya. She bai hasada ba, she ya kishi ya je ya nima. Da ya je ya nima, she dan uwansa nan kuma yana gani a'a, ai ya kamata in fi soyuwa wurin mahaifinmu. She dan uwansa nan kuma ya ƙara karatu. To kamun kakan Shehu Ibrahim ya zo, dan uwansa nan fa ya wuce shi. To kaga kishin ya sa kuma she ya roki Allah, to Allah, tunda ni ban samu ba, ka sa cikin zuri'a na wani ya samu. To kaga addu'an kakan Shehu Ibrahim shi ya faɗi akan Shehu Ibrahim, kan da Sheikh Munir Adam Koza ya karanto mana kenan. A za a layi ɗinsa ba hasada, she dai kishi. Kan da aka samu Shehu Ibrahim kenan. To wannan Shehu Ibrahim guda gudan ake gwada muna asalinsa, sa'an nan aka gwada muna kan da suka fito har suka faɗi a Afirka. Kan da kuma suka fito a Afirka har aka zo a Kaulaha, a Kaulaha. To kaga Sheikh Munir Adam Koza ya karanto mana cewa kai da baka bi wannan layin ba, insha Allahu yau na san zaka fahimce inda ake nufi. Shin wani Shehu Ibrahim ne? Shehu Ibrahim wanda kai kake magana, ko dai wanda 'yan hakika suke mai da shi Allahnsu, ko dai a'a Shehu Ibrahim na Tijjaniya? To muna maganan ainihi asalin Shehu Ibrahim na 'yan Tijjaniya shine wanda Sheikh Munir Adam Koza yake karanto muna. To kai kuma da kake ganin a Shehu Ibrahim, kai irin Shehu Ibrahim ka, to kai kuma shi ka je ka karanto Nasabar Shehu Ibrahim, inda kai ka samo wannan Shehu Ibrahim ka karanto kai ma nasabobin shi haka a gani, ko dai a wannan ɗayan da Sheikh Munir Adam Koza yake karanto muna shi kai ma kake nufi. Shi yasa jama'a, ku war mu kasa kunni mu ji asalin Shehu Ibrahim, a gane wane ne Shehu Ibrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Maulana.
Wa alaina wa alaikum wa alal mustami'in salamullahi wa barakatuhu wa rahmatuhu.
Masha Allah.
Muna godewa Allah tabaraka wa ta'ala, kullun cikin godiya muke.
Alhamdulillah.
Kuma ita ma godiyar da muka wa Allah mun san ni'ima ce, muna kuma ƙara gode masa akan godiyar.
Masha Allah.
Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya mu'amalance mu da rahamar shi da jin ƙanshi da tausayin shi.
Amin.
Da gafarar shi, kar ya mu'amalance mu da ayyukanmu da halayenmu.
Amin ya rabbi.
Muna roƙon Allah ya dawwamar da mu akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya sanya mana dacewa a cikin dukkan lamuranmu.
Amin, amin.
Muna kuma fatan alkhairi gare ka, Sarki Zaki.
Ya Maulana.
Majahudi da kake yi ba dare ba rana. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala, abinda ake da kyakkyawan niyya akan shi, Allah ya ba da lada gwargwadon kyakkyawan niyyar nan.
Amin ya rabbi.
Kuma ake da kusakurai, Allah ya gafara ya rahama.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Kafin mu shiga cikin sulbul mawdu'i, zan yi wani gyara cikin kalmomin da kai yanzu, kai afuwa.
Na gode, na gode.
Da kace a halka na baya, saboda kasance shi Ibrahim radiyallahu anhu kashi uku ne, a fahimtar da na yi da kuma dalilin da na ba da akan fahimtar da na yi a haka, cewa akwai shi Ibrahim na 'yan hakika, akwai shi Ibrahim na 'yan izala, akwai shi Ibrahim na wada naka.
Na'am.
Da na sauran masoya na gaskiya.
Na'am.
To da ka tashi ba da bayani sai ka ce na ce kaga 'yan hakika ba su da laifi tun da shi Ibrahim ɗinsu daban. Ai suna da laifi. Wani ya zo ya kira bawa a matsayin Allah a ce ba shi da laifi?
A'a, okay. Mukaddama na baka haka ne. Amma ina nufin a'a, su ba su da laifin abinda su suke faɗiwa cewa ai Shehu Ibrahim, yanzu muka gano cewa ba su da laifin su Shehu Ibrahim da su suke maganan nan ba namu suke magana ba, nasu su suke magana. To wannan magana na ke da.
Ok, to shikenan, to da sai ka ce Shehu Ibrahim ba ya da laifi cikin abin da suke nasabta zuwa gare shi dan ba shi suke nufi ba.
Na gode da gyaran. Haka ne, na ɗauki.
Amma su kam ai suna cikin laifi mafi girma. Muna fatan tabaraka wa ta'ala ya shirye su, ya dawo da tafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam.
Masha Allah. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Haka su masu izala da suke nasabta abin da suke nasabtawa zuwa ga Shehu, to hakika ba wannan Shehu Ibrahim din nawa da naka ba ne ba, dan irin kwatancen da suke yi to ba irin su ba ne.
Masha Allah.
Yanzu idan aka ce a America akwai wani mutum Sarki Zaki.
Na'am.
Kuka je America, ku nufi jihar Chicago. A jihar Chicago za ku ga wani mutum ɗan siriri, ɗan gajere dukul, mummuna mara kyau, bai da kyan hali, shi ake cewa Sarki Zaki.
Na'am.
Allah, wannan kwatancen ya nuna da kai ake.
A sam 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 sam.
To kaga da an zo aka zagi wannan Sarki Zakin na Chicago, wani ɗan gajere, ɗan siriri, ɗan dugununu, mara kyau, mara kyan hali, kanka ko ciwo ba zai ba da kai ake ba. Ko da ku mutane sun ɗauka an zagi Sarki Zaki, ba namu Sarki Zaki aka zaga ba, shi wancan yana da wani Chicago.
Sosai. Haka ne ya Maulana. Na'am.
Da ya ce America dai, to nashi na America ma dai ko a New York yake dai ba namu Sarki Zaki ba ne, saboda tufofin muwasafa din sun sha bamban.
Haka ne ya Maulana. Na'am.
To haka wato da muka ji suna ta kwatantawa, yan izala suna ta kwatanta wani Shehu Ibrahim mai ilhadi, mai guluwi, mai koya bid'a, mai cewa kanshi Allah, mai sai muka gane wallahi ba da namun suke ba, namun bai taɓa faɗa ba. Kaga idan suka sufanta wancan suka zage shi, ba mu da damuwa, ba namu suka zaga ba.
Na'am.
To shine abin da nake nufi da bayani na.
Masha
A kai tsaye za mu shiga cikin maudu'i wanda kamar yadda na faɗa, maudu'inmu na gaba, tattaunawar mu ta yau shine za mu ɗan ba da tarihin mahaifin Shehu radiyallahu anhu a taƙaice a gurguje. Daga nan kuma sai mu shiga cikin magana akan Shehu Ibrahim, wanda na ce za mu diba mu ga wai shin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu nawa da naka, wannan shehun nan bawan Allah, waliyin Allah, masoyin manzan Allah, wanda ya rayuwa a Senegal, a ƙasar Senegal aka haifi shi a Taiban Yasin, ya yi rayuwa a Kaolack, ya je ya yi hijira zuwa Madina Kaolack, ya yi wafati, kabarin shi yana Madina Kaolack. Wannan Shehu Ibrahim nan dai wanda daga cikin yayan shi akwai Shehu Abdullahi Niass, akwai Sheikh Ahmad Dem, akwai Sheikh Ahmad Tijani, akwai Sheikh Mahi, akwai Sheikh Lamin. Shehu Ibrahim ɗin nan dai wanda daga almajiran shi akwai Shehu Ali Sisa, akwai Sheikh Abdurrazzaq Kusa, akwai Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, akwai Sheikh Tarisun Bauchi, akwai Sheikh Usman Nuhu Sharubutu da sauransu. Wannan shi abin da yasa nake ta wannan dogon bayanin, saboda Shehu Ibrahim ɗin uku ne, dan a san da wa nake.
Na'am.
Da ka wani Ibrahim wanda ba wannan da nake faɗa ba, to ni ban magana akan shi.
Na'am, masha
Allah. Shi yasa nake ta wannan dogon bayanin. To wannan Shehu Ibrahim ɗin, shin sai mu diba rayuwar shi gabaki ɗaya da yayi, tana da manufa, yana da wani manufa da ya sanya wa rayuwar, koko kawai rayuwa ce yayi kara zube? Shin akwai wani abu na target ɗin rayuwa da ya sanya wa kanshi yake so yayi achieving wannan goals ɗin nashi da wannan manufofin da ya sa ma target? Shin ya cimma wannan target ɗin ko bai cimma ba? Sannan wannan target ɗin yana kan shari'ar Annabi Muhammadu, amfanin kanshi ne ko amfanin al'umma? Duk za mu diba wannan a sauran lokacin. Zai zama na kenan topics ɗinmu a yau shine na farko, cikawa da tarihin Sheikh Abdullahi Niass a taƙaice. Na biyu, ahdaf na Shehu radiyallahu ta'ala anhu a cikin rayuwar shi gabaki ɗaya. In ya so kuma halka ta gaba sai mu fara bin waɗannan ahdaf ɗin ɗaya bayan ɗaya, muna ɗaukan su muna diba rayuwar Shehu Ibrahim cikin abin da ni da kai tarihi ya kwafo mana muka karanta, za mu ga shin wannan manufofin nashi ya ci musu ko bai ci musu ba, ya canza ko bai canja ba. Wannan shine. Mahaifin Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, kamar yadda na faɗa mun yi tarihin kakannin shi a baya, to za mu shiga tarihin mahaifin shi a gurguje. Shine a Sheikh Alhaji Abdullahi Niass. Sheikh Alhaji Abdullahi ya shahara da Alhaji Abdullahi. Babban shehi ne da ɗaya daga cikin manyan shehannan da aka yi a zamanin shi, yana ɗaya daga cikin gidan shi, yana ɗaya daga cikin manyan gidajen ɗariƙar Tijjaniya a Senegal da Gambia. Ana ce masa Alhaji Abdullahi, ya yi shahara da wannan sunan saboda a wancan lokacin mutumin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya arzuta shi da zuwa aikin haji, to mutane sukan yi masa murna da wannan, saboda alhazai kaɗan ne a cikin al'umma, saboda wahalar tafiya zuwa aikin haji. Don haka a cikin society zaka iske waɗanda suka iya zuwa haji suka dawo ‘yan kaɗan ne. Don haka kowanne sai ya riƙa jin daɗi da wannan sunan, ko mutane shi za su yi ta nasabta shi da wannan sunan na aikin haji, wato Alhaji, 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 saboda wai ana nufin wannan a cikin bayin Allah na wannan lokacin Allah ya masa wata baiwa da ya kamata a yi ta tuna masa wannan baiwan, ana nasabta shi zuwa ga wannan baiwan ta aikin haji. Ba irin zamaninmu ba ne yanzu da za ka iya shirya tafiyar aikin haji cikin wata ɗaya ka je ka dawo, ko cikin 'yan satuttuka ka je ka dawo. Wancan lokacin da wahala, don haka alhazai suka yi karanci. Don haka duk wanda ya je aikin haji zaka ji kowane martaba ya kai sai an haɗa da wannan sunan na Alhaji. Shi ya sanya zaka ji sunan shi a Sheikh Alhaji Abdullahi. Wannan sunan abin girmamawa ne a wancan zamanin na Alhaji, ba kamar yanzu ba da ya zama kowa ma zai iya zama Alhaji cikin sauƙi. A Sheikh Alhaji Abdullahi Niass, mahaifin Shehu radiyallahu anhu, tarihi ya tabbatar mana da cewa an haife shi ranar Litinin. Kaji irin ranar da aka haifi manzan Allah sallallahu
alaihi wasallam.
Sai dai bambanci, an haifi manzan Allah ran Litinin da asuba, shi kuma Alhaji Abdullahi an haife shi ran Litinin da hantsi, wato da wallaha. An haifi Sheikh Alhaji Abdullahi mahaifin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ranar Litinin da wallaha a 3 ga watan Zulqa'ida.
Wato, isha akramakallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ran Litinin da asuba aka haife shi.
Da asuba daidai ketowar alfijir.
Alhamdulillah, mun samu ƙarin ilimi sosai a nan. Wallahi mun gode.
Alhamdulillah. Alhaji Abdullahi Niass, Allah ya ƙara masa yarda, an haife shi a ranar 3 ga watan Zulqa'ida, shekara miladi hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1260. Idan ka ɗauka zuwa yanzu da haihuwar Alhaji Abdullahi Niass, Za ka ɗauki shekara 40 ka ɗora akan 1260, ka ga baka da 300. Sai ka ƙara 143 akan shekara 40, zai baka 183. To a 183 yanzu muna watan Rajab, sai ka cire watan Sha'aban, ka cire Ramadan, ka cire Shawwal, ka cire Zulqa'ida, sai ya zama shekara 182 da wata 8 da 'yan kwanaki kamar kwana 10 wani abu. Shine daga haihuwar shi zuwa yanzu shekara 182 da wata 8 da 'yan kwanaki shine haihuwar Sheikh Alhaji Abdullahi Yas, Allah ya ƙara masa yadda.
Amin.
Amma a shekarar miladiya an haife shi a 1848, 1848, 1848. Idan ka lissafa ita kuma 48, sai ka ɗauko 52 sai ka ɗora, sai ya zama a 1900. Sai ka ɗauki 122 yanzu, in ka haɗa sai baka 174. Can mun samu da 80 da wani abu, nan mun samu da 74. Ka san dalili?
A'a.
Saboda akwai bambanci tsakanin shekarun miladiya da shekarun hijiriya. Idan ana lissafin shekara da Januwari,
Na'am.
to duk idan aka yi shekara 33, to mai lissafi da farin wata na Muharram zai zama 34 ne. Domin duk bayan shekara 33 na watan Bature akan samu ƙarin shekara ɗaya na watan Musulunci. Dalili, shekarar Bature tana yin kwana 300 ne da 65 ko da 66. Amma shekarar Musulunci tana yin kwana 300 ne da 54 ko da 55, wani abu kamar haka. To shi ya sanya ake samun wannan ƙaruwar. Shi ya sanya ma har Alƙur'ani da yake faɗin a Ashabul Kahfi ke cewa labithu fi kahfihim salasa mi'atin sinina wazdadu tis'a. Malaman tafsiri da yawa sun tafi akan cewa salasa mi'atin sinina lissafin shamsiyya, wazdadu tis'a lissafin kamariya, shine ma'anar wazdadu tis'a din. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. An haifi shi Alhaji Abdullahi ya sallallahu anhu a garin Jolof. Mun faɗa Jolof mantika ce ta Futa, wadda nan ne garin mahaifin shi, shi Alhaji Saidi a Sheikh Muhammad. Mun faɗi dalilin tasowar Sheikh Muhammad daga Jolof ya dawo Sini Salo, shine gayyatar da alƙali Mako da Jafo Makhba ya yi masa don ya zo ya taya shi jihadi da arna. To lokacin da kenan shi Alhaji Abdullahi Yas ba a haife shi a yankin Sini Salon ba, an haife shi a Jolof, amma mahaifin shi Saidi Muhammad ya baro Jolof lokacin sai da shi Alhaji Abdullahi da shekara 22. Sai suka dawo. Sai na yi wannan tarihi a baya, na faɗi dalilin sa su ma har a Kaula a Taiban Yasir.
Na'am.
A Sheikh Alhaji Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, ya fara da karatun Alƙur'ani a hannun mahaifin shi.
Amin.
Mahaifin shi nan yana ɗaya daga cikin hususiyar mahaifin Alhaji Abdullahi shine makarancin Alƙur'ani. Kusan ba ya da aiki sai karatun Alƙur'ani. Nakan ji wata kissa da ake faɗa, amma ba zan inganta ta ba saboda ban ganta a rubuce ba, kuma yanzu ba zan tuna daga bakin wa na ji wannan kissar ba, balle in gane thiƙa ne ko ba thiƙa ba ne, na samu mantuwa akan wannan.
Da.
Amma abin da ake cewa mahaifin shi Ibrahim, wato kakan shi Ibrahim Sid Muhammad, akwai wani adadi da ya ɗauka mai yawa na saukan Alƙur'ani wanda ya kalli ya zauna yana kallon alƙibla sai da ya cika wannan adadin saukar, ɗaruruwa ne ina zato ko dubu. Sannan sai ya juya ɓangaren shi na dama ya kalli kudu, yayi zai zama duk lokacin da zai karatu zai kalli wannan jihar sai ya karanta Alƙur'ani, sai da yi wannan adadin saukokin masu yawa, ya juya ya kalli yamma, wato duk lokacin da zai wannan talawar nashi ko ta na Alƙur'ani sai ya kalli yamma, sai da yi wannan adadin, sannan ya juya kalli arewa yi wannan adadin, wato ya yi adadi mai yawa yana mai kallon dukkanin aljihatul arba'a ɗin nan.
Allahu akbar.
Wato dai wannan in yana nuni zuwa ga wani abu, yana nuni ga lizamtuwar shi da Alƙur'ani. Wato kakan shi Ibrahim bai da wata khususiyya da ta wuce yawan karatun Alƙur'ani ana al-laili wa tarafan nahar. Dan haka dan shi Alhaji Abdullahi, wato mahaifin shi Ibrahim, bai tafi ko ina neman karatun Alƙur'ani ba Ya karanta Alƙur'ani a gaban mahaifin shi ne har ya haddace. Ya haddace Alƙur'ani yana da shekara 15 a rayuwar shi ta duniya. Yana da shekara 15 ya haddace Alƙur'ani. Wato kenan kafin ma a zo da shi yankin Sinu Salim, malami ne mahaddacin Alƙur'ani. Bayan haddin shi Alƙur'ani da shekara 7 ne ma sannan aka zo da shi Sinu Salim tare da mahaifin shi. Shehu Abdullahi bayan ya kammala karatun Alƙur'ani ya yi hadda a wurin mahaifin shi, bai tsaya a nan ba, ya shiga fannoni na neman ilimi mabambanta, wanda ya yi karatu na ilimi a hannun ɗan uwan mahaifiyar shi. Ɗan uwan mahaifiyar shi, mu a Fulatanci shi muke cewa kawu, ko?
Na'am.
To ya yi karatu na ilimi a hannun kawun shi, abin da ya shafi musamman ɓangaren littattafan fiƙihun musulunci da ɓangaren nahawu, wanda ya fara da karatun ajurumiyya a hannun shi, kafin daga baya kawun nashi da ake cewa Ibrahim, kawun shi sunan shi Ibrahim, shi ya karantar da shi, ya yi karatun littattafai a hannun shi. Daga baya sai ya tura shi wurin wani malamin shi wanda ake cewa Matar Fatan Jai, wato a Sayyid Sheikh Mukhtar, amma suna ce masa Mutar. Mutar.
Na'am.
Kamar yadda ku da Hausa ma idan aka ce wani sunan shi Mukhtar, sai ka ji mun ce masa Mutari. To su ma a Olf Mukhtar suna ce masa Mutar. To wannan malami Mutar shi ya ci gaba da karantar da mahaifin shi Ibrahim ɓangarori na ilimi, kafin daga baya ya dawo hannun mahaifin shi Muhammad ya ci gaba da karatuttuka na ilimi. Wannan shine mahaifin Shehu radiyallahu ta'ala anhu dangane da a haihuwan shi da neman ilimin shi. Ya yi zurfi a ilimomi mabambanta, amma shi ma abin da ya fi nacewa shine Alƙur'ani. Mahaifin shi Ibrahim ya yi zurfi a fannonin ilimi kowane fanni. A nan akwai wata hususiyar shi da zan faɗa a ilimi da taka tsantsan ɗin shi, abu guda biyu. Alhaji Abdullahi Yas yana da babbar makaranta da ke karantar da kowane fanni na ilimi, kowane fanni. Amma yana da wata ka'ida. Duk wani littafi da zai karantar da kai, in dai a cikin wannan littafin akwai umarni da a yi aiki kaza ko hani da bar aiki kaza a cikin littafin, to sai ya yi wa kanshi sikirinin abubuwan umarnin da aka yi umarni a cikin wannan littafin yana aikatawa, waɗanda aka hana ya bari, sannan yarda ya koyar da kai wannan littafin. Bai iya koyar da kai littafi a cikin littafin an ce a yi kaza, shi baya aikata wannan abu, baya koyar da kai. Ko a cikin littafin an ce a bar abu kaza, shi ko bai bari ba, ya zo ya koya maka, baya yi. Wannan yana daga cikin takatsantsan ɗin Alhaji Abdullahi a cikin ilimi. Wato abin da ya koya wa kanshi shine duk abin da ya koya sai ya aikata. Duk abin da ya koya sai ya aikata. Wannan kuma koyi ne da magabata ƙwarai na as-salafus salih. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah ya kara masa yadda, an yi masa tambaya, an ce da yaya kuka tara wannan ilimin mai yawa haka?
Amin.
Sai ce ta hanyar aiki. Mu ba haddacewa muke wa, duk abin da muka karanta sai mun ɗabbaka shi, mun aikata shi, sannan shi yasa ba ma mantawa. Yake cewa akwai lokacin da ya karanta wani hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi al-Imam Ahmad ibn Hanbal yake baka labari. Yace a cikin hadisin sai ya ga an yi wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ƙaho. Ƙaho.
Na'am.
Ya ɗauki wasu kuɗi, yana zaton ko dirhami 500 ne ko wani abu, kuɗin dai da yawa. Sai ya baiwa mai masa ƙaho ɗin, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al-Imam Ahmad ibn Hanbal ce da na karanta wannan hadisin ban da kuɗi, ya ce sai na shiga tattara kuɗi, ina asusu ina tarawa, har sai da sai kai adadin wannan kuɗin da annabi ya taɓa ba wanda ya masa ƙaho. Ni ma sai na kira mai ƙaho na ce ya zo ya muni. Da ya muni kule wannan kuɗin na bashi, wato ya kwaikwayi abin da manzon Allah ya
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah sarki zaki, mu kaddara cewa wannan hadisin, mu kaddara, zan kaddara da kuɗin Amurka.
Na'am.
A ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mai kahon nan ya kai $5,000 American dollars, 5,000 American dollars, mu kaddara haka. Da aka zo aka karanta a shafin da aka ce an taɓa yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙaho, hadisin wane ne ya ruwaice shi, manzo Allah ya ba da 5,000 American dollars da kaji.
Sarki Zaki, sai ka tara kuɗi, sai da ka ganka da 5000 American dollars account ɗinka, sai ka je ka yi withdraw. Sai ka je wajen mai yin ƙaho na gargajiya, ka ce zo ka mun ƙaho, sai ya maka, sai ka ɗau dala 5,000 ka danka masa. Da Allah za ka manta wannan hadisin?
A san ba zan manta ba. San ba zan manta.
Ko kana bacci aka daddare ka aka ce wai annabi nawa ne ya biya da aka yi masa ƙaho, ka manta?
Wallahi ba zan wannan ce 5000, haka ne, gaskiya ne. Na'am. Na'am. Da hikima da
To da haka suka tara ilimi.
Na'am. Akwai hikima.
Bambancin mu da su da yasa za mu karanta sai mu manta yanzu. Ta yi mu karantawa muke, ba mu aikatawa.
Haka ne?
To shi sanya to wannan Alhaji Abdullahi koyin da yake da magabata ke, duk abin da ya karanta tatbiqin shi yake a cikin rayuwa. A dan haka khususiya ta farko da zan faɗa dangane da katsantsanin shakan ilimi. Abu na biyu, Sarki Zaki.
Na'am shek.
Alhaji Abdullahi Yas yana daga takatsantsanin shakan ilimi, tare da cewa malami ne kuma ba dare ba rana aikin shi karantarwa. Amma yanzu nan idan kai mar tambaya ba zai baka ansa ba kai tsaye.
Eh?
Sai ce jirani. Sai ya sake ɗauko littattafan da suka yi magana a wannan matsalar, ya sake bi, ya sake karanta wannan matsalar bidikka, sannan ya baka ansa.
Duk da ya sani, ya taba aikata, ya
Ya sani, ya karanta, ya sani, amma yanzu tun da tambayar shi kai, kar a je wurin baka labari ya ɗauko wata fatawa da ya karanta a wani wuri ya haɗa da na wani wuri, ko ya manta wani abu ya rage, ko ya manta wani abu ya ƙara. Don haka a matsayinka na wanda ka tambaye shi ilimi, to amana ce ka tambaye shi, sai ya sake bitar wannan amanar don ya isar maka da ita daidai ba daɗi ba rage.
Allahu akbar.
Don haka waɗannan darussan guda biyu ina kira ga masu da'awa a kula da wannan, a yi koyi da Alhaji Abdullahi akan wannan. Haƙiƙa Alhaji Abdullahi ya tabbata mai koyi da mazan jiya. Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, an taɓa yi masa tambaya wata aya ta Alƙur'ani, sai ya ce wallahi shi ya manta mai manzan Allah ya fasara ayar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji fa, Ƙur'anin nan larabci ne, sannan sai na Abubakar balarabe ne, sannan kalmar da larabcinta ya san ma'anarta, amma duk da haka tun da annabi ya fassara ta, shi ko ya manta mai annabi ya ce, ba zai yi dogaro da ilimin shi na larabci ba, kawai fassara ta ce kaza ne. Sai na Abubakar.
Na'am.
Har wani ya ce masa kana halifan manzan Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
kuma gashi dai wannan kalman ko ba komai kaza da kaza, ya dai nuna masa ya kamata kawai ka faɗi abin da ka fahimta a kai. Sai faɗi wata magana, ya ce ayyu ardin taqilluni wa ayyu sama'in tazilluni in qulta ana fi kitabillahi bi ra'ayi. Yace haba dan uwa da kake ban shawara wai in faɗi abin da na fahimta, yanzu in dai har zan zo in faɗi ra'ayina a cikin zancen Allah, zatanka wace ƙasa ce za ta iya ɗaukar nauyin rayuwata, wace sama ce za ta iya min inuwa? Ƙasan nan da ta Allah ce. To yanzu na zo na faɗi ra'ayina a cikin zancen Allah, ta ya zan taka wa Allah ƙasar shi? Saman nan ta Allah ce, ita ta mun inuwa, ya zan inuwanci da inuwar Ubangiji amma ina faɗin ra'ayina a cikin zancen shi? Don haka ba zan faɗa ba. To haka magabata suke taka tsantsan. Wato na kawo magana sai na Abubakar a nan dan in faɗa maka halin nan na Alhaji Abdullahi cikin taka tsantsan wajen ba da ansar tambaya koyi ne da magabata ga abin da sai na Abubakar yayi. Sannan halin shi na yin aiki da duk abin da ya karanta shi ma koyi ne daga magabata. Na faɗa maka ga abin da Imam Ahmad ibn Hanbal yayi, Allah ya ƙara musu yadda.
Amin.
Me nake faɗa a nan? Akwai wani karatun da nake son dunkulewa a dunkule, Sarki Zaki.
Na'am.
Ina so ce ka ji ahlus sunna na gaskiya, ka ji yan salafiyya na gaskiya, waɗanda su suna yi ne ta abudan, ba suna yi ba ne don su shelanta wa duniya cewa mu ne ahlus sunna, su ja hankalin mutane da wannan suna. Su suna yin abun a matsayin ibada. Yanzu dan ka yi sallah sai ka zo ka kunna fejin ka a nan ka ce to alhamdulillah yanzu dai na yi sallah azhar, sai ka faɗa?
A sam.
Ko ka kunna feji ka ce alhamdulillah yanzu dai ni mai sallah ne, ba sallah da take bari na, sai ka faɗa? Ba ibada kai ba?
Na'am.
To me ne idan ka aikata sunna zaka zo kai ta faɗa mu sunna, mu sunna, mu sunna, ba ibada kai ba?
Na'am, haka ne.
To sunna na gaskiya da suka yi ibadar su, suka aikata sunna, ba su fito suka wa duniya shela ba, amma da ka bi aikin su zaka ga sunna a aikace.
Na'am.
Alhaji Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, yana daga abin da zan faɗa shine bayan kasancewar shi ma'abocin dogaro da wato mai dogon hannu a cikin ilmomi, amma shi ɗin ma kamar abin da ya gada daga mahaifin shi, ya fi ba da ƙarfin shi akan ɓangaren Alƙur'ani da tafsirin Alƙur'ani. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa, yana cewa Alhaji Abdullahi a rayuwar shi ya fassara Alƙur'ani sama da sau 100 daga farko zuwa ƙarshe, daga farko zuwa ƙarshe ya fassara shi sama da sau 100.
Na'am.
Idan wannan yana nuna maka wani abu, yana nuna maka nacin shi da kulawar shi da Alƙur'ani. Mutumin da ya fassara sama da sau 100, wani zai tambaya ta yaya fassara Alƙur'ani sama da sau 100. Yanzu tafsirin da ake yi na azumi ko sarki zaki, sai ka ga mutum shekara 20 duk shekara sai ya tafsir azumi, amma har yanzu bai sauka ɗaya ba.
Na'am. Eh.
Idan irin wannan, idan aka ce masa wani ya fassara Qur'ani kamar sau 100, a zai mamaki.
Haka ne. Haka ne.
Sai mu ce maka to anan ne bi'a, sanin bi'ar da mutum ya rayu a ciki, society da mutum ya rayu a ciki, sanin wannan society yakan taimaka ka fahimci labarurrukan shi. Ɗan Najeriyar da ya saba malami idan ya zo zai fara tafsiri daga 1 ga Ramadana zuwa 29 ko 28 zai ce ya yi khatama sai baɗi. A wannan tsawon kwana 28 da ya da ko da tara ya fassara izu biyu ko uku. Shekara mai zuwa ma kai zai ɗora daga inda ya tsaya zai ɗora ko?
Na'am, eh, haka ne.
Bai fahimci haka ba saboda bi'a shi ga yadda take, don haka zai iya shekara 10, 20 bai yi sauka ba. To amma Kaulak ya suke yi? Su Kaulak bi'a su kuma idan azumi ya zo aka fara tafsiri, malami zai fara tafsiri daga Fatiha. Ka gane?
Na'am.
Idan azumi ya wuce aka ce an yi sallar azumi bai kammala tafsirin ba, to ba rufewa zai ajiye, zai ci gaba da yi ko da zai kai shi sallar layya rai da ya saba, to zai ci gaba da yi har sai ya sauka tukunna.
Oh, na'am. Okay.
Haka suke yi. Yanzu misali ya fara tafsiri 1 ga Ramadana, yana yi duk ƙarfe 4 na la'asar zuwa ƙarfe 6, awa 2.
Na'am.
Da ya yi kwana 30 sai ya tsaya a izib na 40, ya fasara izib 40 a kwana 30 ko?
Eh.
Sai aka sallah, to zai ci gaba da har bayan sallah wannan la'asar ɗin ƙarfe 4 zuwa 6 za a ci gaba da zuwa karatun tafsiri. Sai ya sauke, sai bari kuma kenan baɗi da azumi ya zo zai sake faro shi daga farko. Abin da yasa na faɗi ƙarfe 4 zuwa la'asar, ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6, saboda Shehu radiyallahu ta'ala anhu tafsirin nan nashi da ke hannun mu fi Riyadut Tafsir, wanda ya fasara da Larabci ɗin nan, a irin wannan lokacin ya riƙa yi da la'asar ne ya riƙa yin shi ƙarfe 4 zuwa 6, awa biyu yake yi. Kuma kullum yakan yi ƙoƙarin ya yi ricin izib ɗaya ne. To amma wani lokacin akan wuce izib ɗaya, wani zaman kuma akan yi ƙasa da izib ɗaya. Shi ya sanya ya kammala tafsirin a zama 58, wato wata 2 ba kwana 2 ya kammala tafsirin. Fi Riyadut Tafsir.
Qur'ani sukutun gaba ɗaya.
Qur'ani sukutun. To Alhaji Abdullahi duk shekara da Ramadana sai yayi saukan Qur'ani na tafsiri. Kaji ɗaya adadin shekarun da yana tafsiri.
Na'am.
Baya ga haka, ɗaliban ilimi ka zo ka sanya tafsiri a gaban shi ka sauka, kaga ya sauke tafsiri. Ni ma na zo na sa na sauka, kaga ya sauke tafsiri. Wani ma ya zo ya sa a hannun shi ya sauka. To in ka haɗa da tafsiran da ya da azumi da tafsiran da ɗaliban ilimi suka ɗauka a hannun shi minar bidaya ila nihaya, shine abin da Ibrahim yake nufi da cewa mahaifin shi Alhaji Abdullahi ya fassara Alƙur'ani ya fi so 100 a rayuwar shi. Abin da yasa nake duka wannan tarihin, sarki zaki, musamman fejin ka, feji ne da kowa zuwa yake.
Na'am Sheikh.
Akwai masu zuwa ma da mummunan zuciya.
Haka ne.
Yau Munir ɗan ɗariƙa yana karatu, kawai an zo an kasa kunne, jira ake kawai a ji wata kalma da za a ɗauka a riƙa cewa Munir ya ce kaza. Wannan kalmar in ban bayani ba Za ka iya ganin tafi zuwa ana yaɗa ana cewa ai kaji wai mahaifin Shehu ya fasara Qur'ani ya fi so 100 a rayuwar shi kaji.
To dari aka. Wannan gaskiya ne, wannan haka ne.
Dan haka ku yi haƙuri, duk wata gaba da na zo wadda take da ɗan da ɗan shubuha sai na yi ƙoƙarin yin bayanin ta filla filla.
Na'am.
Ina fatan jama'a za su bi da kyakkyawan zuciya, ba da zuciyan ƙiyayya ba.
Sosai.
A bi ni da kunne na ji dan a fahimta, a zama cikin ƴan ƙalu sami'ina wa atana, kar a zama cikin ƴan ƙalu sami'ina wa asaina wa ushribu fi qulubihim al-ijla. A dan haka wannan ma'anan kenan. Shi Abdullahi Yas, Allah ya ƙara masa yarda, yana daga abin da ya faɗa da bakin shi lokacin da ya je aikin haji.
Amin.
Ya yi tafiya ya je a hanyar shi ta zuwa aikin haji ya bi ta Misra. Ya zauna da malaman Misra suka yi mamakin irin ilimin shi. Sai suka tambaye shi, suka ce da Allah wannan ilimin naka menene inda kai takhassus, ma'ana professional specialization.
Na'am.
Wanda ka san sai a ce wane likita ne amma ya fi ƙwarewa ɓangaren haƙori.
Haka ne.
Wane malamin jami'a ne amma ya fi ƙwarewa ɓangaren education, karantar da education ba biology ba misali.
Na'am.
Shi ne professional. Shi ne suka ce mun ga kai malami ne amma wani ɓarayi kake da takhassus a cikin ilimi ne, saboda ai mamaki suke kowane ilimi aka taɓa shi sai a ji ya iya. To shine cikin jin kunya bawan Allah sai ce musu yayi liyar yajid kula fi tafsir kitabillah. Sai ce to ina ga dai in ma da wani abu da zan ce ina da takhassus akan shi bai wuce in ce muku ba ina da dogon hannu a cikin fasar littafin Allah, ma'ana ina da faɗan ilimi a cikin fasar littafin Allah. Wato da kanshi Alhaji Abdullahi anan ya faɗa malamai a Misir cewa takhassus ɗin shi, tare da dukkan fannonin ilimi ya sani, amma takhassus ɗin shi a shine Alƙur'ani, tafsirin Alƙur'ani. Abin da yasa duk nake wannan bayanan sarki zaki, idan yau Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zauna irin wannan zaman ne da kai,
Na'am Sheikh. Na'am.
kawai ya ɗauko Alƙur'ani yana fassarawa da Larabci. Ka san me yasa nace irin wannan zaman ne da kai?
A'a.
Yanzu wannan zaman ne da kai da muke yi, ina zaton ni da kai nan da shekara 100 ko nan da shekara 50 wani zai ɗauko wannan odiyon namu ya riƙa bin kalmominka da nawa harafan harafan yana rubuta ce ya mai da shi littafi duniya ta zo ta gani.
Eh.
Ni da kai muna da wannan tunanin?
A babu wannan tunanin yanzu haka.
Yadda ni da ka san da mun san da muna da wannan tunanin, da kila sai mun yi dogon research ko hadisi muka faɗa sai mun ce wane ya ruwaito shi daga guri kaza, ga darajar hadisin wajen siha da da'af da sauran. Ba mu da wannan tunanin.
Haka. Haka ne.
To kamar yadda ba mu da wannan tunanin haka shi ya zauna ya fassara Alqur'ani.
Gaskiya ne.
Jalan kawai ko tunanin ma za a yi recording ya watsi ya fita daga da'irar kaulaha bai yi ba. Haka ya zauna cikin almajiran shi. Duk shekara yana fassara Alqur'ani da Wolof ne, yaren mutanen Senegal. Amma kasancewar watan shekarar mutanen Mauritania da yawa, duniya da yawa sun fara zuwa sauraron tafsirin Shehu. To amma ya ba sa jin yaren Wolof. Yaren Wolof ƙaramin yare ne, ba shine yaren duniya duka. Ana ji na?
Ana ji sosai.
To dan haka sai wasu daga cikin almajiran shi, musamman mutanen Mauritania, sai suka roƙa daga Shehu. Suka ce aka roƙa muna roƙon wannan karan a fassara mana Alƙur'ani da Larabci don mu ji me kake cewa in kana fassara Ƙur'ani.
Allahu akbar.
To wannan ne ta sa yayi wannan tafsirin da Larabci aka ɗauka a kaset, aka maida shi littafi. Yanzu gashi an turo wa duniya. Yau wani mutum, abokinka nake faɗa wannan na Kaduna, yana neman illa a cikin tafsirin Shehu sai ya samu guri biyu kawai ya riƙe wuta ya ce wai Shehu ya yi kuskure guri biyu.
Na okay.
Nan muka zo filinka a fejinka muka ba shi amsa.
Na'am.
Wai ka san me nake son faɗa?
A'a.
Tafsirin Qur'ani tun daga A har Z, minal bidaya ila nihaya, daga bakar zuwa nasi. Amma wani makiyi ne ya zura idan shi yana neman laifi, da ƙyar ya samu guda biyu, shi ma zato ne yake laifi ne. Amma hakika ba laifi bane, mun ba shi amsa ta ilimi.
To sarki zaki, idan mutum zai zo ya irtijalin, mutum zai yi irtijalin magana, amma a kasa kama shi da manyan laifuka, ai lallai a ɓangaren shi ya cika.
Na'am.
To ka san me yasa duk nake wannan bayanin?
A'a.
Ina so a waɗanda suke mamaki ba su san shi Ibrahim ba ne, ai da ana sha a gado da sai mu ce ya gaji tafsirin Alƙur'ani, ka dai ji mahaifin shi. Idan an ji shi Ibrahim yana karatun Alƙur'ani ba barna a ciki, duk ayar da ya kama sai ya diras. In yana tilawa da riƙewar da yawa Alƙur'ani gangan, ba dare ba rana, koyaushe Alƙur'ani ne a hannun shi, kar a yi mamaki, gado ya daga mahaifin shi da kakan shi. Sarki zaki, Ina gaya maka kakan shi Ibrahim yadda yake da Alƙur'ani.
Na'am shek. Sosai, sosai, sosai.
Na kuma faɗa maka mahaifin shi da yake da Alƙur'ani, to shi Ibrahim yake da Alƙur'ani.
Mahaifin shi.
Sarki zaki, duk sati shi Ibrahim sai ya sauke Alƙur'ani sau biyu. Sauka biyu duk sati.
Duk sati ko sati ya sauke Qur'ani izifi 60 ya sauke so biyu.
Izin 60 kenan. Duk sati shi Ibrahim yakan sauke Alƙur'ani, yakan karanta izin 120 kenan duk sati, a kwana 7 izin 120. Sauka biyu ta Alƙur'ani. Ka san ya yake yi?
Shai ya yake so yana kuma samun lokaci ya gana da mutane, samun lokaci a ci ko
Sosai sosai, shi ake cewa subu'u.
To ya ake yi shayi?
Wato yakan kasa Alƙur'anin kashi bakwai. Makaranta Alƙur'ani sun san wannan ma'ana subu'u. Idan aka ce subu'u, wato sauka Alƙur'ani a cikin sati ɗaya, ka kasa Alƙur'ani kashi bakwai.
Okay.
Yadda yake yi wannan kashi bakwai ɗin, da rana yakan ɗauki takardun Alƙur'ani ya yi taƙara. Yana kallo da takarda, yana karantawa, yana jujjuyawa har ya karance subu'u shi sai aji. Wannan subu'u ɗin da ya yi da takarda da rana, da daddare kuma yakan maida shi da tilawa da ka, sai zauna ya zauna ya ta yi ta yi ta sai ya kammala subu'u. Yadda yake yi, ranar farko idan ya ɗauko daga Bakara, shi ne ranar farko. Rana ta biyu yakan ɗauka daga Ma'ida. Rana ta biyu, rana ta uku ya ɗauka daga Suratu Yunus. Rana ta huɗu ya ɗauka daga Suratul Isra'i. Rana ta biyar ya ɗauka daga Suratul Shu'ara. Rana ta shida ya ɗauka daga Suratul Yaqtin. Rana ta bakwai ya ɗauka daga Suratul Qaf zuwa ƙarshe. Shine har ya maida shi a cikin waƙa ma baiti ɗaya yana faɗar yadda yake subu'un shi saboda wanda zai kwaikwaya. Yakan ce: baqarun uqudun yunusun subhana wa shu'aral yaqinu qafun bana. Wato baqarun, ranar farko na kan fara daga Suratul Baqara ne, idan na je ƙarshen Nisa'i sai in bari. Shine rana na biyu uqudun, ma'ana ya lazina amanu awfu bil uqudi, Suratul Ma'ida kenan. Rana ta uku Suratul Yunusa. Rana ta huɗu Suratul Isra'i, ita ce subhana, ma'ana subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina, ita ce Suratul Isra. Rana ta biyar sai ɗauka daga Suratul Shu'ara, rana ta shida daga Suratul Yaqtin, rana ta bakwai daga Suratul Qaf, shikenan yayi sauka. Haka yake yin shi da ranar takara da daren tilawa, duk sati bai fashi. Sarki zaki, rayuwar Shubra sallallahu anhu gabaki ɗaya yakan yi barcin awa 2 ne a wuni, a 24 hours.
Na'am shek.
Yakan yi barcin awa 2 ne kawai. Shi ma lokaci gare shi muhaddad, idan lokacin ya wuce na wannan rana an rasa shi, sai dai a haɗu da shi a gobe. Shine yakan yi barci tsakanin azahar da la'asar.
Na'am.
Lokacin Ibrahim kwata-kwata. Amma sauran 22 hours a kullun ta Allah ana cikin hidiman addini. A wannan lokacin za a yi karatu, a wannan lokacin za a karantar, a wannan lokacin za a ga iyali, a wannan lokacin za a gana da baki, a wannan lokacin za a yi dukkan wasu uzurorin rayuwa 22 hours a kullum. Yakan yi bacci tsakanin azahar da la'asar. Idan yau misali, yau da muke magana da kai Alhamis, wani uzuri ya ɗauke shi tsakanin azahar da la'asar bai samu yawan nan baccin ba, to ba zai ce bari in rama shi bayan la'asar ba ko da daddare, sai dai gobe.
Kenan?
Shikenan sai Allah ya. Wannan ita ce rayuwar da shi ya sanya abin da ya sa na faɗa maka wannan da ka ce ya ake samun lokaci ake iya yin wannan, to shi nake bayani kaga yadda ya tsara rayuwar shi da yadda ya tsara lokacin shi.
Na'am.
Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, mahaifin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ya zauna a Taiban Yasin, kuma kamar yadda na faɗa a baya, asalin barowarsu mantiqat Jolof, yankin Futa, suka dawo Sini Salo.
Shine gayyatar wannan mujahid ɗin wanda shine alƙali Muhammad Mabo Jakuba, wanda yawa mahaifin Shehu ya zo tashi jihadi. Dan haka Alhaji Abdullahi sun zo aikin jihadi dan daga addinin musulunci. Ka ji wani abu kuma, sarki zaki. Shehu Ibrahim bayan abin da ya gada na ilimi, hatta a ɗauki makami a yaƙi dan addini, jihadi irin wanda sahabbai suka yi, irin wanda mabiyan sahabbai suka yi, tabi'ai, irin wanda su Shehu Usman Dan Fodiyo suka yi, irin wanda su Shehu Umar Futi suka yi, dukkaninsu shi ma shi Ibrahim gidansu ya gaji wannan aikin. Wato an suna da gado a ilimi, suna da gado a jihadi, suna da gado a ibada.
Amma shehi, in an ce kaman kan da ka faɗa, Shehu Ibrahim ya yi gado wurin yaki na a kwato addinin musulunci, bi ma'ana wani, bi ma'ana wala Allah Hausa ne na Najeriya, to irin kamar 'yan Ghana da ke kallon mu, ya ake nufi? Shin Shehu Ibrahim ya yi gado ne ko kuma a'a da shi ciki aka yi wannan yaki na takobin, ko kuma wani irin yaki kake nufin an yi?
Shehu Ibrahim ba da shi aka yi yaƙin takobi ba, amma ina nufin kakan shi abin da ya baro shi daga Futa zuwa Salon kenan dan ya ba da gudunmuwa a yaƙin jihadi na takobi. Kuma bayan mahaifin shi, baban Shehu Ibrahim, wato Alhaji Abdullahi, shi ya yi wannan jihadin da takobi. Daga baya sai ya bari. Me dalilin barin zan fara. Shi yasa Shehu Ibrahim shi da ya zo bai iske takobin a gidansu ba. Shi ya sanya, alhamdulillah rabbil alamin, akwai wani baiti da Shehu yake faɗa a cikin diwanin shi wanda yana da alaƙa da wannan, ya kamata mutane suna bin tarihi sai su gane, da yake cewa da'ifun alilun sha'ibun mutahammisun liyansura dinan la yuridu qitala. Yau idan Shehu ya zo yana kiran duniya a zo a taimaki addini, wasu za su ɗauka tun da ya gaji jihadi da takobi iyaye da kakanni, ko yana so ya dawo da wannan aikin da gidansu, kuma zai ɗau bindiga ya fara jihadi da bindiga. Sai ce a'a, ni zan taimaki addini ba da takobi ba.
Masha Allah.
Liyansura dinan la yuridu qitala لأن النبي الهاشمي الدهر ما غزا بلا سد عدوانا ورد ضلالا a cikin jama'ata wujudana cikin sirrin qalbi. To mahaifin Shehu radiyallahu ta'ala anhu, daga ƙarshe Faransawa waɗanda su ne suka riƙa taimakon maguzawa da arna ana yaƙar musulmi, sun yi wani irin ƙarfi. Akwai abokin shi Sheikh Malik Sy, abokin mahaifin shi Ibrahim ne radiyallahu anhu, sai ya ba da shawara wa mahaifin shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu cewa shi daga ƙarshe shi ma ya shiga jihadi Malik Sy, amma daga baya da ya ga ƙarfin daular Faransa da yadda take kashe malamai ba iyaka, take kashe, take ruguza masallatai, sai ce yanzu ya kamata ba mu da ƙarfin da za mu iya ci gaba da yaƙi da daular Faransa, in ji Malik Sy, amma ya kamata mu dawo mu koma yaƙi da tunani, wato a ci gaba da da'awa, ana isar da addini ta hanyar da'awa ba ta hanyar yaƙi ba, tun da kafirin sun fi ƙarfin mu. Ka dai sani irin wannan ne har yayi ya shahadantar da Sheikh Umar Futi. Dukkanin wanda suke karantar Islamic studies, ba sani ba ko a Ghana, amma mu a Najeriya dole sai sun san waye Alhaji Umar Tal. A nan ma na taɓa yin wata magana wanda wasu 'yan uwa suka yi ta kira na suna godiya, wato 'yan wahabiyyan nan na yanzu sun juyar da Shehu Umar Futi a cikin tarihin, sun maida shi Alhaji Umar Tal. Da yawa 'yan boko suna karanta tarihin Alhaji Umar Tal a cikin Islamic studies, ba san Shehu Umar Futi ake nufi ba. Dan dalilin da yasa suka yi ibhamin wannan sunan, saboda ai idan aka ce Shehu Umar Futi, kama ana so a nuna wa duniya musulunci bai samu gindin zama a yankin Afirka ba sai da gudunmuwar ɗaya daga manya-manyan malaman Tijjaniya, wato Shehu Umar Futi.
Na'am.
Dan haka idan aka ce maka Alhaji Umar Tal, kaga an ba da maka shi. Da yawa 'yan boko suna karanta tarihin Alhaji Umar Tal, ba san Shehu Umar Futi ake nufi ba, babban shehun ɗariƙar Tijjaniya wanda yake da littafin Rimahu wanda aka sanya shi a hamish ɗin Jawahirul Ma'ani. Shehun musulunci, shehun ɗariƙar Tijjaniya, Shehu Umar Futi shine Alhaji Umar Tal. To, Yahudawa, Kiristocin nan, wato masu mulkin mallaka Musta'amirun, su suka shahadantar da shi, duk da akwai maganganu da yawa cikin shahadantar da shi ɗin. A Shehu Umar Futi. To, irin waɗannan malaman tura mulkin mallaka duk suna kashe su. Da haka Alhaji Umar Sheikh Malisi sai ya ce wa Alhaji Abdullahi Yas, ya kamata ka bar maganar jihadi ɗin nan kawai, ka koma ka ci gaba da karantarwa.
Mu ga abin da Allah zai yi. Sai shi Shehu Abdullahi, mahaifin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, sai ce shi bai gamsu da wannan ba. Bai aminta ba, zai ci gaba da yin jihadi. To abubuwa dai suka yi yawa, ya yi hijira daga Sine Saloum ya koma Gambia. Ya zauna a wani gari da ake cewa a Karmasamba a Gambia.
Okay. Mahaifin Shehu Ibrahim kenan, wanda ya fi Shehu Ibrahim, Shebar.
Mahaifin Shehu Ibrahim ya yi hijira ya koma Gambia.
Gambia. Okay, very good.
Bayan daga Gambia ne ma ya tafi ya aikin haji. Bayan ya dawo, ya sake dawowa Taiban Yasin, ya dan zauna, sai ya kuma sai da ya sake dawowa, sai tura wannan na mulkin mallaka, kafiran nan, sai suka shirya za a zo gidan shi a kashe shi da shi da 'ya'yan shi baki ɗaya. Za a kashe shi, shi da 'ya'yan shi baki ɗaya, a ƙone gidan shi.
Na'am.
To wannan labarin ya ji a ta hanyar wani almajirin shi da ake ce al'imam Suleiman Ba. Al'imam Suleiman Ba shi ya samo, ya ji shirin da ake yi na za a zo a ƙona gidan Alhaji Abdullahi, a kashe shi da shi da 'ya'yan shi duka. Sai ya sauri ya sanar da Alhaji Abdullahi, sai Alhaji Abdullahi ya fita ya gudu da shi da 'ya'yan shi. Sai ya sake yin hijirar shi ta biyu, ya sake komawa Gambia.
Oho.
Kana ji da kyau?
Na'am.
Da suka zo masu son kashe shi ba su same shi ba, amma aka ƙona gidan shi, aka ƙona masallacin shi, aka ƙona labirare ɗin shi, komai nashi ba a bari ba. Amma shi kam Allah ya sa ya samu labari ya gudu. To shine hijirar shi ta biyu zuwa Gambia. To da yayi hijira zuwa Gambia, sai zauna dukkan almajiran ilimi daga yankin Sine Saloum gaba ɗaya, duk manyan zawiyoyi, shehannansu da mukaddaman, sai suka yi ta yin hijira suna barin Sine Saloum suna sake bin shi Alhaji Abdullahi Gambia. To sai ya auna ya ce to idan kuma fa ya tabbata ya bar yankin Sine Saloum, to yankin Sine Saloum zai zama babu labarin ɗariƙa a cikin shi, saboda dalilin barin shi dukkan almajiran ilimi suna barin Sine Saloum suna komawa Gambia suna bin shi. Dan haka kenan.
To, amma akar makalla, abin me yasa aka neme shi a kashe shi saboda ɗarika ne ko dai a'a saboda zai me yasa ake neman, turawa ke neman su kashe shi a wannan lokaci har yayi jiran?
Na To ai su turawa sun zo ne da missionaries ko?
Eh.
Ni da kai duka mun san shigowar turawa sun zo da abu guda biyu ne: su yi mulkin mallaka, su kuma yada addininsu.
Okay.
Don haka duk malaman musulunci ai ba su yadda da zuwan turawa ba a ko'ina.
Na'am. Okay.
Wannan ce ta sanya su a wancan yankin suka yaƙi turawan. To wannan ya sanya su kuma turawan suke bin dukkan wani malamin da yake yaƙar su, yake kuma tun a yaƙe su, sai sun kashe shi. Don haka ba an yaƙi Alhaji Abdullahi ba ne don ɗariƙa, an yaƙe shi don musulunci kawai, tunda turawa da suka zo su ba 'yan ɗariƙa suke nema kona ba.
Okay.
Ka sani sarki zaki, a wancan zamani ba a san wani abu sunan shi izala ba.
Na'am shek.
Duk musulmi a wancan zamanin ɗan ɗariƙa ne, in bai Tijjaniya yana Ƙadiriya ko wata ɗariƙa. In kuma baya yi, zaka ga almajirin ɗan ɗariƙar ne, ko da baya yin ɗariƙar to zaka ga almajirin su ne baya musu inkari.
Shai, kaga wannan magana yana da muhimmanci, kullum ana faɗin haka. Gaskiya tunane na baya ɗauka, amma yau ina neman ko da ka kaɗan fassara muna kaɗan. In an ce ka kama yawanci malluman izala, to ai ana cewa ɗarika Tijjaniya, ɗarika Tijjaniya, ɗarika, ai Shak Ibn Taymiyya ai ya riga Shehu Tijjani zuwa. To a da kuma shi ga duk malluman izala a yau in ka duba, wala Allah malaminsa ko ma'aifinsa ko kuma a'a malamin malaminsa dan ɗarika ne. To ya ya faru a wannan lokaci a ai ba izala, a kuma Shehu Ibn Taymiyya ya taɓa zuwa? Shin wa ya kawo wannan a izalan da ya lokacin shi karantarwan shi ba shi nan ne, ko dai a'a ya ake nufi ne a hakan?
Sarki zaki, wannan abu ai a fili yake, su ma da suke faɗin wannan ba dai ta dalisi ne na ilimi ko kuma rashin sanin tarihi.
Eh.
Abin da yake faruwa, Ibn Taymiyyah malami ne da ya zo kafin Shehu Tijjani, gaskiya ne, amma malami ne da ya rayu a Sharq,
Okay.
al-Mashriqul Islami, wato ƙasashen gabas na musulunci. Kaji wannan?
Na'am.
Sannan lokacin da Ibn Taymiyyah ya yi rayuwar shi, Har ya mutu malami ne kam, amma tsakanin shi da malaman da ya rayu a zamanin su ma rikici ne ake ta yi, ba ma su yadda da aƙidar shi ba tukunna.
Okay.
Dan haka sai zamana yadda zaka ji ana labarin ɗaiɗaikun malamai, an taɓa yin malam wani a gari kaza ya yi ilimi da yawa da almajirai, haka zaka ji ana labarin Ibnu Taymiyya bai zama wani kusa a addini ba sai da Muhammad ibn Abdul Wahhabi, shugaban Wahabiyawa, ya zo.
Okay.
Sai ya ɗauko fatawoyin Ibn Taymiyya da almajirin shi Ibn Al-Qayyim, sai zo ba yadda wata fatawa sai abin da suka rubuta. Dan haka shi ya tado aqidar Ibn Taymiyya da Ibn Al-Qayyim daga kabarinta bayan an binne ta a cikin littattafai, ya zo ya raya.
Oh.
Muhammad bin Abdul Wahhab, ka sani.
Na'am.
Kana da kyau?
Na'am.
Shi kuma a Najd aka yi shi, Najd. Wannan dai Najd ɗin da Annabi kiwa addu'a ya ce a nan kahon shi ɗin zai ɓulla. Muhammad bin Abdul Wahhab ɗan nan ne. Ita ce suka canza suna yanzu suke cewa Riyadh. To Muhammad bin Abdul Wahhab bai da kowace alaka da ƙasashen Afirka ta musulunci, bai da ita. Dan haka aƙidar shi tana can a yankin Hijaz, mu a Afirka ba mu santa ba kwata-kwata. To kuma shine ya tado da aƙidar Ibn Taymiyyah bayan malamai sun binne ta a kabari. Wato idan na ce
Wato a da ba jin fatawan shi, shaida shi Muhammad ibn Abdul Wahhab ya zo ya ƙarfafa wannan, sannan izala ya tashi sosai kenan. Aka
Ba zan ce ba a jin fatawar shi kwata-kwata ba, sai dai in ce ba Ta wani ƙarfi a musulunci ba.
yawa ba. Na'am.
Ba ta yi wani ƙarfi a musulunci, malamai da yawa ma ba ma su yarda da fatawar shi ba, saboda a fatawar shi yana sukar asha'ira. Mafi yawan malaman musulunci na wancan zamanin asha'ira ne ko maturidiyya. Ɗaya kenan, dan haka ba sa tare da shi a aƙida. Sannan yana sukar mazhaba, duk da ana cewa yana yin mazhabar Hanbaliya ne, amma yana da matsala da mazahib. Sai zamana mafi yawan malaman suna da intisabi zuwa ga wata mazhaba daga cikin mazahib na makarantar Ahlus Sunna wal Jama'a, al mazahibul fiqhiyya din wannan. Dan haka suna malamai suna da matsala da shi a nan, ba sa tare da shi. Idan aka zo ɓangaren tasawuf, mafi yawan malaman nan sufaye ne, shi ko yana da matsala da sufanci, dan haka a nan ma ba sa tare da shi. Sai zamana ɗaiɗaikun wanda suke tare da shi ɗin su ko ba su da murya mai ƙarfi. Sai da Muhammad bin Abdul Wahhab ya zo ya farfado da wannan fitawoyin nashi, ya kuma sanya fatawoyin nashi suka yi yaɗu a duniya. Dan kana jin wannan, to shi kuma Muhammad bin Abdul Wahhab ba ya da alaka da musulmin Afirka. Mu a Najeriya, ka tambaya wa ya fara kawo mana alaƙar Saudiya da Najeriya a addinance? Su Abubakar Gumi ne ai.
Oho.
To Abubakar Gumi shi ya riga shi Tijjani?
Awesome.
To a duk ƙasashen musulunci, har a Ghana, farko farkon wanda suka fara kawo muku lamarin izala a Ghana ai su Habibullahi Abdulsamad ne, ɗaya daga cikin almajiran shehu wanda ya saba da shehu daga
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kafin lokacin a Ghana kuna izala ne? Ka tambayi mutanen Ghana da
Duk, no, duk ɗan Tijjaniya ne wannan
To duk ƙasashen musuluncin Afirka babu wata alaƙar addini tsakaninsu da Saudiya sai wannan al'adar akhira, wannan zamanin na ƙarshe ƙarshe. Shi ya sanya zaka iske, to tambayar da zaka mun shine, to su musulmin Afirka da ina suke intisabi a jagorancin musulunci? In na ce ba sa intisabi da Saudiya, sai in ce maka suna intisabi da yankin Morocco ne. Idan ka karanta tarihin musulunci Afirka, sarki zaki, kai research akai, zaka ga musulunci ya shigo yankin Afirka, yankin Sabana ɗin nan, kudancin Afirka, ta hanyar 'yan kasuwan da suke shiga yankin Larabawan Maghrib, ba ta hanyar yaƙi ba. Ka gane wannan?
Na'am.
To su kuma musulmin Maghrib gabaki ɗansu sufa ne, 'yan ɗariƙo. Har yanzu da nake ma magana, har yanzu da nake ma magana, sun ƙi ma barin izala ta shiga ƙasarsu har yanzu. To don haka tunda mu musulman Afirka alaƙanmu da Maghrib ne, su kuma Maghrib gabaki ɗayansu 'yan ɗariƙu ne, shi ya sanya ba mu san izala ba sai lokacin da su Gumi suka fara kawo mana ita Najeriya, su Habibullahi Abdulsamad suka fara kawo ta Ghana, sannan ma aka fara sanin izala. Dan haka kafin wannan lokacin ina ce maka duk musulmi, in ma ɗan ɗariƙar Tijjaniya ko ɗan ɗariƙar Ƙadiriya ko dai wata ɗariƙa da yake intisabi da ta sufaye, in kuma bai da kowace ɗariƙa, to zaka iske ya yarda da 'yan ɗariƙar a matsayin su ne malamai.
Baya zagin su. To wannan shine ban san ko kana da wata tambaya akan wannan topic ɗin ba kafin mu.
Eh, tambaya na ƙarshe a nan, shai inda ka a cikin magana shai ya nuna mana cewa a wannan lokaci duka bi ma'ana ana nuni ne da Morocco. To amma shai ai a ɗarika za a iya ce akwai Tijjaniya, sannan kuma akwai Kadiriya da sauransu. To shin su kuma su gaba ɗaya dukan Morocco muke fuskanta ko dai a'a su Kadiriya su ma da ina su ma suke fuskanta nasu a wannan lokaci?
Wato idan aka ce maka Morocco, na faɗi Morocco da mustala dayyik, amma Maghrib ya haɗe ƙasashen musulunci na yammacin duniya, wato Larabawan yamma, shine tun ka kama daga Libya, Tunisia, Algeria, Morocco, Mauritania, su ne ake ce musu biladul Maghrib, al-Maghribul Islami. Daga baya da Turawa suka zo suka tattara su, aka cire wata aka ce Libya, aka cire wata aka ce Aljazair, aka cire wata aka ce Tunisia, aka cire wata aka ce Mauritania. Waccan Morocco sai aka barta da sunan Maghrib na asali. Yanzu an ce Maghrib a wannan musalahin dayyik na wannan zamanin ana nufin Morocco kawai, amma an ce Maghrib a wancan zamanin ana nufin duk ƙasashen da na zana maka. To waɗannan ƙasashen ai sufaye, idan aka ce maka sufanci, Sarki Zaki, akwai wani abu da mutane suke rudar al'umma.
Na'am. Na'am.
Sai ka ji sun faɗi wani sai su ce wani ma ɗan ɗariƙa ne. To ya kamata a gane ɗan ɗariƙa wacce sufi shine gama gari. In aka ce sufi ya haɗa da batijjani da baƙadire da mai khallutiya da mai shaziliya da dukkan waɗannan at-turuqus sufiyya ɗin, kowace ta shiga cikin tasawuf, sufaye. To in na ce maka wannan yankin gabaki ɗaya sufaye, ba wai ɗan ɗariƙa Tijjaniya bi tahdid ba ko Ƙadiriya, a dukkan su sufaye ne. Shi yasa na ce maka za ka iske suna da intisabi zuwa ga ko Tijjaniya ko Ƙadiriya ko wata ɗariƙa daga ɗariƙu.
Na'am. Na'am.
Ma'anan shi dai sufaye ne.
Na'am.
Su ko sufaye dama su ne arbabu turuq ko ma'abota ɗariƙu.
Na'am. Muna fahimta sosai ya Maulana.
To wannan shine, dan haka a wancan zamani idan an ce maka ba wani ɗan izala, duk musulmi ɗan ɗariƙa ne, ma'ana ana nufin sufi ne. In ba sufi ba ne ko almajirin sufaye ne, baya inkarin tasawufi, sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba kaɗan, wato a wannan yankunan namu muke magana. To wannan dai a taƙaice. To Alhaji Abdullahi da aka kawo masa wannan harin ya gudu, aka ƙone gidan shi da masallacin shi da library shi, shi ya sanya ma makhtutat dashi da yawa an rasa. To da ya koma wannan yankin sai ya ga wannan yankin na Salom yanzu duk malamai suna ta barin wannan yankin. Kuma kamar yadda na faɗa maka a familin su, familin su Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, mahaifin shi Alhaji Abdullahi shi fara asan ɗariƙar Tijjaniya. Na yi wannan bayanin a halkar baya da ta gabata. To da haka ɗariƙar Tijjaniya yana ta yaɗa ɗariƙar Tijjaniya a wannan yankin na Salo.
Eh eh eh.
To tashin shi da komawan shi Gambia, sai ya ga duk malaman Tijjaniya suna tashi suna bin shi, wabitali za a waye gari babu ɗariƙar Tijjaniya a yankin Salo saboda ya tashi. Sai tunanin zai dawo. In ya tashi dawowa, tun da rigima ce tsakanin shi da tura mulkin mallaka na Faransa, dole sai ya nemi izinin su cewa zai sake dawowa ƙasar su ya zauna. Ka sani Gambia ba ƙarƙashin mulkin mallakan Faransa suke ba, suna ƙarƙashin mulkin mallakan Ingila ne. Shi yasa ya samu sukunin zama a Gambia.
Na'am.
Ba Faransa ba ne ba, Ingila ne.
Na'am.
Yawwa. To ba sai Francophonie ake cewa ko ba Francophonie ba ne ba. To da yayi niyyar zai dawo sai ya koma ta Tivaouane. Tivaouane shine a inda gari ne Tivaouane, amma nan ne kuma babban markazin Sheikh Malik Sy.
Mm.
Shi ma ɗaya daga cikin manyan ɗarikar Tijjaniya da na faɗa maka.
Na'am.
Sai ya koma ta Tivaouane yayi yan watanni da zummar shi tun da Malik Sy tun da daɗewa ya yarda ya yi sulhu da turawan mulkin mallaka, ba zai yaƙe su ba, za su yaƙe shi ba, kawai zai ci gaba da karantar da al'umma addini tun da dai ya ga sun fi ƙarfin shi, yanzu yana da alaƙa da su. Sai Alhaji Abdullahi ya sake dawowa ta wajen shi abokin shi Malik Sy, wanda daman na faɗa maka tun baya ya ba shi shawara cewa ya kamata kawai ya yadda makamai ya zo ya zauna ya haƙura da wannan jihadin tun da dai ga abin da yake faruwa, kafiran nan sun fi ƙarfin mu, sun fi mu makamai, sun fi mu sojoji, sun fi mu komai, mu haƙura kawai mu zo mu ci gaba da karantar da al'ummar mu, mu koma yaƙi a tunani ba yaƙi da makami ba. A lokacin Alhaji Abdullahi bai yarda ba, amma daga baya saboda waɗannan dalilan sai yarda, shine sai zo wurin Malik Sy.
Haka.
Ya ce to yana so a yi masa yarjejeniya, a nema masa izini a rubuce da wurin Turawan mulkin mallaka, zai dawo ya zauna a yankin shi. To shine da aka tura wannan takarda na neman izinin zama, kafin Turawa su dawo, wato masu mulkin mallaka kenan, su dawo da amsa ga Alhaji Abdullahi, shine sai ya zama kamar wata 3 a Tiwawan wajen Malik Si. Daga baya sai suka rubuto masa, suka ce ba su yarda ya zauna a Taiban Yasin ba, sai dai ya zo Kaulak. Kaulak ɗin ma ya koma bayan gari kamar kilomita 1 da wani abu, ya kafa makarantar shi da gidan shi a nan. Sai ya koma gurin da ake cewa Launa. Launa har yanzu nan ne gidan da Shubran ya rayu, nan ne inda mahaifin ya rasu, amma gari ya haɗe da Kaulak da Launa ina zato. Abin da yasa nace ina zato, Sarki Zaki, ban taɓa zuwa Kaulak ba har yau. Ina roƙo daga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bani iko a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci in samu in tafi.
Allahu akbar, Allah ya sa, Allah ya sa, Allah ya tabbatar.
Amma ban taɓa zuwa ba. So ba zan ba da labarin ina ya alaƙar Launa da, amma dai na san Launa bayan garin Kaulak ne. Abin wato ba zan yi azarbaɓi in ce sun riga sun haɗe ba dan ban je na gani ba, amma dai ina zaton shekara 100 da wani abu yanzu ai ya kamata a ce sun haɗe, ko 80 da wani abu ko 90, kilomita 1. To Launa alal abin da nake son kawai fahimta, sunan inda ya zauna Launa. To nan ne kuma har yayi wafati a nan. Allah ya ƙara masa yarda.
Amin.
A gurguje zan faɗi labarin wafatin shi saboda akwai izina a ciki sosai, sai mu bari haka. Minti nawa muke, Sarki Zaki?
Yanzu haka muna da awa 1 da minti 11.
Subhanallah, karatunmu na awa 1 ne ai muke yi ko? To shikenan, bari in zo kan wannan gabar sai mu tsaya haka, labarin wafatin shi. Wato kafin yin labarin wafatin shi, daga cikin malamai abokan shi akwai Sheikh Al-Hasan, Sheikh Al-Hasan Al-Kabir. Sheikh Al-Hasan mahaifin Aliyu Cisse ne. Aliyu Cisse wannan almajirin Ibrahim Halifa na farko. To abokin Alhaji Abdullahi ne. Ma'ana kenan da Shehu Aliyu Cisse da Shehu Ibrahim mahaifansu abokan juna ne.
Oh, zaman su yana da asali sosai kenan, Shehu Ibrahim da Shehu Ali Sisa.
har
Zaman su yana da asali sosai tun kan mahaifansu. Na'am.
Tun kan mahaifansu abokai ne. Bari ma ka ji abotarsu, Sarki Zaki.
Na'am.
Alkawari suka kulla tsakaninsu da shi Shehu Abdullahi mahaifin Shehu Ibrahim da Shehu Muhammad Hassan mahaifin Shehu Ali Cisse, cewa duk wanda ya riga wani mutuwa, to wannan wani ya taho ya zo kabarin abokin shi ya tsaya ya sauke Alkur'ani masa addu'a.
Na'am, na'am shai.
Haka suka yi alkawari da juna. Wato shi to da suka yi wannan alkawarin kuma shi Shehu Hassan sai ya kara da cewa Shehu Abdullahi Yas ya ce kuma idan har na riga ka wafati, bayan ka zo kan kabari na ka sauke Alkur'ani ka mun addu'a, ga ɗana nan Aliyu Cisse na baka shi ya ci gaba da karatu a hannunka.
Allahu akbar, Allahu akbar, na'am.
To kuma kuwa haka aka yi, Sarki Zaki. Mahaifin Shehu Ali Cisse shi ya fara yin wafati.
Allahu akbar, na'am.
Yana yin wafati, Alhaji Abdullahi sai ya ɗauki babban ɗan shi shine Shehu Muhammadu Khalifa. Sai kuma ya ɗauki Shehu Ibrahim. Su biyu. Ya ce ku raka ni zan je in yi ta'aziyyan abokina aminina Sheikh Muhammadu Hassan. Suka tafi tare. A nan take ma mahaifinsu ya ce wa shi Shehu Muhammadu Khalifa da Shehu Ibrahim kowa ya rubuta marsiya ta ta'aziyyar rasuwar shi da Larabci. Kowa ya rubuto ya kawo. Suka je, Shehu Abdullahi Yas ya je kan kabarin Shehu Muhammadu Hassan ya yi masa saukan Alkur'ani bisa alkawarin da suka yi na duk wanda ya riga wani zai masa haka, ya yi masa addu'a. Sai ya ɗauko Shehu Ali Cisse. Sai suka taho tare da 'ya'yan nan nashi guda biyu, Muhammadu Khalifa da Shehu Ibrahim. Shehu Muhammadu Khalifa ya girme su, don haka Shehu Ali Cisse da Shehu Ibrahim kamar su ne suke kusan sa'annin juna haka. Da suka taho a hanya, a wannan tafiyar, Sarki Zaki, shi ma Alhaji Abdullahi nashi rashin lafiyar na ajali ya kama shi a hanya.
Allahu akbar. Allahu
Sun zo daidai Kosi, rashin lafiyar ta yi tsanani. Kosi gonar Alhaji Abdullahi ce, wanda kuma gonar Shehu Ibrahim shi ma ya ci gado a ciki. Za ka ji ma yana yawan ambatatta a cikin karatuttukan shi, mafi yawan littattafan shi ma wasu yakan yi su a Kosi. Gonar shi ce kuma gurin zaman shi ne, gurin bada karatu shi Ibrahim. To ya gaji wannan gonar daga hannun mahaifin shi Alhaji Abdullahi. Ita ma Kosi tana nan, Kusa da Kaulaha kamar mil 5 ina zato zuwa 7, ban dai hadidin nisan ba, amma dai ba nisa sosai, kilometers ɗin bai wuce 9 ba ina zato tsakanin. To da suka zo Kosi, Sarki Zaki, lafiyan sai ta yi tsanani wa Alhaji Abdullahi, don haka har ya zama da ba zai iya tafiya ba.
Na'am shek.
Abun mamaki, a nan ne sai aka samu wani mutum da ake ce masa Asaid Mamarge Umar Ge. Da ya ji labarin ga Alhaji Abdullahi a Kosi rashin lafiya ya tsare shi, nan da nan sai ya nemi aron mota daga hannun Turawan mulkin mallaka. Fasina irin private mota. Ya tura aka je aka ɗauko Alhaji Abdullahi daga gonan shi na Kosi aka fito da shi gida. Da suka zo gida, Sarki Zaki, sai Alhaji Abdullahi sai ya yi wa Shehu Ibrahim da Muhammadu Khalifa ‘ya'yan shi, sai musu wani barkwanci haka.
Na'am.
Ka san barkwanci? Irin ka yi wa mutum magana haka cikin kaman wasa da dariya haka.
Eh, na'am.
Kaman wasa da dariya. Sai musu magana cikin wasa da dariya cikin barkwanci. Sai cewa yanzu kun gane wani ta ko ya gaya ‘ya'yan nashi. Yace daman na gaya muku yau sai na kwana a gidana a Launa. Amma kun ga rashin lafiya ta kama ni a hanya kamar ba zai yi ba ko, amma ya kuka gani Allah ya kaddara an turo mota an ɗauke ni an kawo ni gida, ba da haka ya muku daman sai na kwana a gida yau ba.
Wayyo. Allahu akbar. Na'am.
Ya safe, Sarki Zaki, sai ya tare 'ya'yan shi duka, shi Alhaji Abdullahi. Sai ce ina so ku rarraba karatun Alƙur'ani ku mun sauka guda. Ka ji fa dishin lafiyar shi na ajali, amma abin da ya sa a masa shi ne a zo a karanta masa Ƙur'ani, saboda ya damuwan shi da Alƙur'ani da kulawan shi da Alƙur'ani. Suka zo sai suka rarraba, wannan zai karanta daga izin kaza zuwa kaza, wannan daga izin kaza zuwa kaza, aka rarraba. Farkon wanda ya fara kammala tashi ta ƙara shine Shehu Ibrahim.
Allahu akbar.
Ka san ayar da ya tsaya? Takardar da ke hannun shi, ayar ƙarshe da ya karanta ita ce satajiduni insha Allahu minas salihin. Anan ya tsaya a cikin Suratul Qasas.
Na'am.
Sai Shehu Ibrahim ya ce mahaifin shi Alhaji Allah ya ce baba na ida, kuma ka san wata bushara da zan maka? Sai cewa ya a sai ce takardar da ke hannuna, aya ta ƙarshe a takardar inda na tsaya shine satajiduni insha Allahu minas salihin. Ma'anan ayar da Hausa, Sarki Zaki.
Na'am.
Wannan ayar ta labarin Annabi Musa ne da wanda ma wasu suke cewa Annabi Shu'aib ne, wasu na kuma suna cewa ba Annabi Shu'aib ba ne ba, bisa sabanin malamai dai, amma dai shi ne sirikin Annabi Musa wanda ya aura masa ɗaya daga cikin 'ya'yan shi. Ayar tana cewa a inniya uridu an unki haka idabna tayya hataini ala an tajura li samani hijaj fa in atmamta ashara fa min nafsi.
Shai ya haƙuri, wannan tarihi da zaka ba mu yana da muhimmanci sosai, amma kai wani magana a nan shai da ka mun roki minti 2 wannan shin Annabi Musa ya da yake da ya rayu duniya ya taba ya yi aure kuma ya yi iyali, yana da ya'ya? Saboda ba mu taba jin wannan tarihi ba.
Annabi Musa ya yi aure.
Masha Allah.
Kuma ma matar shi ta haihu, ba shakka a ciki.
Masha Allah, masha Allah.
Annabi Musa ya yi aure, matar shi ta haihu.
Masha Allah.
Ba shakka.
Mun gode sosai. To bismillah shek.
To wannan ayar ya ce ayyama lajalaini qadaitu fala udwana alayya. To shine ƙarshen take ta sata jini ne insha Allah min salihin. Abinda ai take cewa zaka same ni in Allah ya yarda daga cikin mutane managarta. To shine Shehu Ibrahim sai ya tsaya akan wannan ayar, sai ke baban shi bushara ta ji daidai faɗin Allah, lallai zaka same ni daga cikin mutane managarta, a nan na tsaya. Wato kawai bushara ne, yayi tafa'ul kenan da ayar ƙarshe da ya karanta, wato lallai shi salihin bawa ne.
Allahu akbar.
To da ya karanta, da Shehu Ibrahim ya karanta, mahaifin shi ya ce wannan ita ce aya ta ƙarshe da na tsaya a kanta. Sai mahaifin nashi ya ce masa to karanta ta gabanta. Sai cewa yayi qala zalika baini wa bainak ayyama lajalaini qadaitu fala udwana alayya wallahu ala ma naqul wakil. To anan dai akwai gaban sun yi fira da Qur'ani ne saboda lokaci. Ita wannan abin take cewa yace to wannan dai tsakanin ni da kai ne, yarjejeniyar cewa zan shekara 8 ina ma kiyo a matsayin sadakin yarka, kuma.
Zan shekara 10 abinda na so. Ya ce wannan tsakanin ni da kai ne, duk ɗaya daga cikin biyun da na yi ba damuwa, na iya zan ɗauka in takwas ɗin in 10. Allah tabaraka wa ta'ala yana shaida akan abin da muke faɗa, shine madogara akan abin da muke faɗa. To anan sai kaman shi mahaifin Ibrahim yana yi musu ishara da cewa lokacin shi ya zo ƙarshe, ayyamal ajlaina qadaitu fala udwana alayya. To daga nan bayan an jima lokacin sallah ya lokacin azhar, sai shi Alhaji Abdullahi sai ya ce shi Ibrahim, zo ka ba mu sallah, ma'ana kai za ka yi limanci, mu za mu bi ka. Ya kaddamar da shi ya sallace su sallar azhar. Har ma anan mahaifin shi yake ce masa, sai ce yake ce wa Ibrahim, kaga dai ai a musulunci a ilimin fiqhu matafi ai yana iya hada sallah guda biyu ko? Wato anan sai suka fahimci kaman yana musu isharar da cewa lokacin ajalin shi ya zo gab kenan, yana so zai hada da la'asar shi kenan, saboda ba lallai bane ba lokacin shi kai wancan lokacin.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ana dai ko mai shine sai suka ishara zuwa ga lokacin shi ya taho. Bayan an sallame sallar, ka san me ya sake cewa?
A'a.
Ya ce shi Ibrahim, karanta mun Qur'ani.
Kuma?
Shi Ibrahim sai sake ɗauko Qur'ani daga farko ya karanta Fatiha, ya shiga cikin suratul Baqara, sai da ya zo ayar take cewa allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Sai Alhaji Abdullahi ce shi Ibrahim, baraka nan, ya isa, ya isa. Aya 46 karanta Baqara. Sai Alhaji Abdullahi ya ce masa bari haka nan. Sai ya ce to ɗauko min Jawahirul Ma'ani. Sai ya ɗauko Jawahirul Ma'ani, sai ce karanta min wani abu a ciki. Sai ya fara karantawa, sai ce to tafi can ƙarshe ka karanta min. Da ya tafi can ƙarshe yana karantawa, sai da ya zo daidai ne ke cewa bi hazal qadri yakfi lil mutabarrikina tabarrukan, sai ce bar haka. To daga nan ne fa sai wafatin shi, Allah ya ƙara masa yadda.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Je abinda tarihin, wato ban yi zaton tarihin zai ɗauke mu da tsawo haka ba, to amma dai alhamdulillah mun ida da tarihi. In mun zo karatu na gaba, da na yi tunanin za mu yi tarihin ɗan ƙaramin lokaci mu kuma shiga a hadaf na Shehu radiyallahu anhu cikin da'awa. To shikenan mun bari kai karatu na gaba. A tarihin ya ɗan yi tsawo, amma dai mun rufe da maganar tarihin magabatan Shehu radiyallahu anhu. Kuma abin da yasa na tsawaita a haka, Sarki Zaki,
Na'am.
ina so in ce ulaika aba'i faji'ni bi mithlihim idza jama'atna ya jarirul mafakhim ko al majami'u. Wannan su ne shehannan mu, kaji iyayensu, kaji gidan da suka taso. Dan haka su daman sun gaji addini, sun gaji mutunci, sun gaji alkhairi kabiran an kabirin. Ba zai yiwu ba wasu mutane wanda su gidajensu ma kila ba sai na yi ta tone-tone ba, amma da yawa mun san tarihinsu, mun san tarihin iyayensu. A ce irin ɗiyan wannan gidan ai ba mamaki ba ne don sun tashi sun ci mutuncin mai mutunci. Ka san dalili, Sarki Zaki?
A'a.
Duk mutumin da ya tashi a gida na marasa mutunci ba zai san mutunci mai mutunci ba, tunda shi a gidansu ba abin da ya sani ana yi sai rashin mutunci. Sai ba su da wata alhurmar da za a girmama su da ita. Dan haka bai san ma ya ake girmama mai girma ba, ya ake darata mai daraja, bai san wannan ba. Duk mutumin da kaga bai kyashi, bai kunya, bai jin tsoron keta alhurman mai alhurma, ko kai waye a daraja zai wulaƙanta ka, wallahi ko rantsuwa aka sanya ka kai ba za ka yi kafara ba. Ya tashi a gida ne na ƙananan mutane marasa daraja. Dan haka wannan rishin daraja shi ya koya a gidansu, zai wa kowa rashin daraja. Amma wanda ya tashi a gidan daraja, wallahi ba zai iya aibata mutane ba.
Na'am.
Dan haka wannan shine dalilin da yasa na ɗan faɗaɗa a san shi Ibrahim. Ko ba komai, da a ce nasaba tana riskarwa, to da sai mu ce nasabar shi Ibrahim ta riskar da shi. To tare da haka kuma shi ɗin ma sai ya zamana a ya tashi akan abin da iyayen shi suke, bai bar layi ba, kawai ya dora ya ci gaba. Wato dai a taƙaice ina so in ce fassarar baitin Shehu Mushi Abdurrazzaq radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Abdurrazzaq Kusa, da yake yaban Shehu Ibrahim, yake cewa izamiyun isamiyun shariful ashl barham. Yace izamiyun, Shehu Ibrahim ya gaji daraja daga iyayen shi, mai daraja ne shi a gadin, isamiyun ko mai daraja ne shi akan kanshi, kuma shariful asli. A nan wanda ba su sani ba sai su ce gashi ka ce Shehu Ibrahim ba sharifi bane, amma ga Shehu Abdurrazzaki yana cewa Shehu Ibrahim shariful asli ko?
Eh, na'am.
Sai ka san akwai mutanen da harafiyun ne, su harafin kawai suke ɗauka. Ana abin da ke nufi da shariful asli, wato mai maɗaukakin asali. Asalin shi da na maɗaukakan mutane ne. A sharif, a Sarki Zaki, a Larabci kawai ana nufin mutum mai daraja.
Oho. A sharif mai daraja.
Da Larabci kawai Mutum rajulun sharifun, wato mutum ne shi mai daraja. To daga baya sai aka to duk daraja ta kai a ce kai jinin annabi ne? To sai ake ɗaukar duk wanda ya fito daga jinin annabi, to shi wannan automatic mutum ne mai daraja akan kanshi saboda jinin manzan Allah ne. Sai ake ce musu sharifai, wato masu daraja. Amma ba wai ana nufin kuma eh?
Amma shai ya dace yanzu kamar yau ina ganin Shak Munir Adam Koza, ina ganin sa daraja, shin ce Shak Sharif Munir Adam Koza ya dace haka ko dai a'a san
A luga bai da matsalan komai, sai dai tun da ya zama a mustala da an ce wani sharif ne ana nufin jinin annabi, to sai a kauce wannan dankar a rudar da mutane kadai, ya zama an yi da'awar nasaba da annabi alhali babu ita. Amma a luga abu ne yardajje a ce haza rajulun sharifun, wannan mutum ne mai girma mai daraja, shine kawai ma'anan. To shine abin da Shubra Isha Abdurrazzaq nufi da ce shariful asli in yasi, ma'ana wato mai maɗaukakin asali. Tunda izamiyun ne, to ai maɗaukakin asali gare shi, asalin shi ma dama manyan mutane ne gidansu, ba ɗan ƙananan mutane, shi ɗan manyan mutane ne.
Masha Allah.
Wannan da yana ga shine a taƙaice, zan takaita a nan, sai a buɗe layin tambaya ga masu tambaya. Minti nawa gare mu yanzu?
Yanzu haka za mu ɗauki layi na minti 30 kenan.
Yanzu mun samu awa 1 da minti 30?
A awa 1 da minti 26.
Ok, to shikenan, za mu ɗau minti 30 kenan. Kenan za mu tsaya kaman 11:40.
Eh, insha Allah, insha Allah. To, jama'a, za mu buɗe layi kenan. Kai da zaka kira, kai ƙoƙari ka tsaya kan topic, abin da shai ya yi magana a kansa shi za ka yi magana. Wanda shai bai magana a kansa ba, in ka zo da shi ba za mu tanka ka ba. Sa'annan alhamdulillah, alhamdulillah, wannan tarihi shi a tarihi shi ake wai a saka a san cinikinka. Mai ma'ana a san ka a san cinikinka. A nan in ka ji labarin da shek ya bamu tun kan a kakannin Shehu Ibrahim, kana ganin nasaba ne ake kawo maka akan akwai a ilimai da fannoni daban-daban da yawa, amma an fi tsayawa wa Alkur'ani da kuma fassarar Kur'ani da kuma bi ma'ana jajircewa a cikin Alkur'ani, nasaban Shehu Ibrahim kenan. A nan mun ji daɗi kan da shai ya yi maganansa. Ko la kuri tsaya one second, wannan magana na da very important. Shai ya yi magana a yau, tun daga yau mu ɗauki notes. Sheikh Munir Koza ya gaya muna nan wannan magana tana damun mutane da yawa sosai. Ga masu cewa Shehu Ibrahim a sharifi ne, Shehu Ibrahim jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, Shehu Ibrahim to a nan sai ya ɗauki kamar seconds ɗaya ya yi mana bayani da ya shiga cikin ƙwaƙwalwa sosai. In ka ji a cikin littattafan Shehu Ibrahim ko kuma a cikin littattafan wani Shehu Ibrahim a ce maka wai Shehu Ibrahim ya kamanta da shi da sharifi da wasu ababa, a'a, wai ba sharifin irin wanda kake tunani ba ne. Sheikh Munir Adam Koza ya walwale mana cewa a'a, ita wannan ma'anan sharifin nan tana nufin cewa mutum ne mai girma, mutum ne mai girma. Saboda a nan kai da zaka bibiye mutum harka na ɗaya, kana ganin an nuna cewa Shehu Ibrahim nasabansa ya fito daga Ukuba ne tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka nuna irin jihadin da suka yi har kan ma'aifin Shehu Ibrahim, akan Shehu Ibrahim. Shi yasa jama'a, a nan very important, za mu cire nan ga inda Shehu yayi wannan magana yayi very important ga masu cewa Shehu Ibrahim sharifi ne, sharifi ne. Shehu ya ɗauki minti seconds ɗaya ya yi mana bayani. Wannan sharifi da kake ji, ina sake maimaitawa, wannan sharifi da zaka ji a ce maka Shehu Ibrahim, ko ka ji wani ya ce wa Shehu Ibrahim sharifi, Shehu Adam Koza ya nuna muna a'a, ba sharifi ba ne. Ko da yau muna nan, ko da gobe ba mu nan, ko da shekara nawa ne, shekara 100 ko menene bayan ba mu nan, Sheikh Munir Adam Koza a yau ya mana bayanin wannan sharifin nan ba nasaba na jini zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, sharifin nan ma'anansa mutum ne mai daraja, mutum ne mai girma, ma'anarsa kenan. Shi yasa za mu tsaya nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki Zaki.
Na'am, kola, ya sunanka, daga na kake kira?
Sunana Muhammad Abubakar daga kasan Kamaru.
Masha Allah, Malam Muhammad Abubakar, kana tare da Shak Munir Adam Koza akan wannan layi.
To, Sarki Zaki, Allah ya saka ma da.